Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz na ziyarar aiki a ƙasar Turkiyya. An cafke ƙara mutane biyar da ake zargi da satar gwalagwalai da lu'ulu'u a gidan tarihin Louvre na birnin Paris. Kamfanin NNPC a Najeriya ya yi shelar neman abokan hulɗar domin farfaɗo da matatan man fetur na ƙasar. To za mu leƙa Tanzania domin jin halin da ake ciki biyo bayan zanga-zanga, yanzu kuma ga labaran dalla-dalla. Shugaban gwamnatin Jamus Friedrich Merz ya fara wata ziyarar aiki a ƙasar Turkiyya da zummar ƙarfafa zumunci da kuma warware takaddamar da ke tsakanin ƙasashen biyu a tsawon shekaru. Merz, wanda ya hau kan karagar mulkin Jamus a watan Mayu, zai gana da shugaban ƙasar Turkiyya Recep Tayyip Erdogan a birnin Ankara, inda za su tattauna batutuwan da suka shafi Gaza da yaƙin Rasha da Ukraine da kuma lamuran da suka shafi tsaro da kwararar bakin haure. Gabanin ganawar shugabannin biyu a yau Alhamis, ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul ya ce Turkiyya ƙawa ce ga Berlin. A baya dai an samu tsamin dangantaka tsakanin ƙasashen biyu sakamakon zargin keta haƙƙin bil'adama da tsare wasu Jamusawa da Ankara ta yi, har ma da rawar da Turkiyya ta taka a yaƙin basasar Siriya da dai sauran ƙalubale. To sai dai a gefe guda shugaban gwamnatin Jamus na fuskantar matsin lamba daga ƙungiyoyin ƙungiyar Human Rights Watch da Reporters Without Borders ko Reporters Sans Frontières da kuma 'yan majalisar dokokin Jamus kan lallai ya gabatar da jawabi kan batun zargin Turkiyya da keta haƙƙin bil'adama. Shugaba Donald Trump na Amurka da takwaransa na China Xi Jinping sun cimma matsaya wajen warware dukkan takaddamar kasuwanci da haraji da ke tsakaninsu a wani taro da suka gudanar a birnin Busan na Koriya ta Kudu. Trump ya sanar da cewa Washington da Beijing sun sassauta dukkan dambarwar da ke tsakaninsu, musamman batun kasuwancin mahimman albarkatun ƙasa na tsawon shekara guda, kafin daga bisani su sake warware sauran shingayen da ke tsakani. Ma'aikatar kasuwancin China ta sanar da cewa ta janye dakatarwar da ta yi wa Amurka a ranar 9 ga watan Oktoba, wanda ba ta kai ga fara aiwatar da shi ba. Kazalika Amurka ta rama kura aniyarta, inda ta janye matakin da ta ɗauka kan ƙasar Sin a ranar 29 ga watan Satumba na haramta shigar da hajarta ƙasarta. Hukumomin Faransa sun sanar da cewa an cafke ƙarin mutane biyar da ake zargi da satar gwalagwalai da lu'ulu na alfarma da aka yi amfani da su a gidan sarautar Faransa a cikin gidan adana kayan tarihi na Louvre. Babban mai gabatar da ƙara Laure Bako ta ce an cafke mutanen biyar, ciki har da wanda ya kitsa satar kayan alfarmar da ta kai darajar euro miliyan 88, kwatankwacin dala miliyan 102, duk da cewa har yanzu ba kai ga gano inda kayan suke ba. Daga cikin kayan da aka sace akwai kyautar sarkar lu'ulu'u da Sarki Napoleon ya baiwa matarsa Sarauniya Marie Louise da kuma hular Sarauniya Eugene wanda aka ƙera da narkakken sisin gwal da lu'ulu'u sama da 2,000. Tun bayan satar ranar 19 ko kuma ranar 9 kenan ga watan Oktoba a gidan tarihin Louvre na birnin Paris ake ta'aza ayar tambaya kan tsaro a babban birnin. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na DW. Kamfanin kula da albarkatun man fetur na Najeriya NNPC ya miƙa ƙoƙon bararsa ga ƙwararru waɗanda za su yi amfani da fasaharsa da fikira wajen farfaɗo da matatun man fetur guda uku kenan da ke neman durƙushewa a ƙasar. Shugaban kamfanin Bayo Ojulari shine ya bayyana hakan a shafinsa na X, inda ya ce idan aka farfado da matatan man da kuma aikin da kamfanin Dangote yake yi na fitar da ganga 445,000 a kowace rana, zai taimaka wajen bunƙasa samar da mai a ƙasar da kuma dogaro da Najeriya ke yi wajen fitar da gurɓataccen mai ƙasashen ƙetare domin sarrafawa. Tsohon shugaban kamfanin NNPCL Mele Kyari ya rattaba hannu kan kwangilar dala biliyan 2.5 domin farfado da matatan man guda uku, to amma har yanzu ba a kai ga aiwatar da shirin ba. An shiga rana ta biyu a mummunar zanga-zangar da daban dabatar mutane ke gudanarwa a Tanzania sakamakon rikicin zaɓen shugaban ƙasa da ya kunno kai a ƙasar. A daidai lokacin da ƙungiyar kare haƙƙin bil'adama ta Amnesty International ta sanar da asarar rayuka na aƙalla mutum biyu a wannan rana. Tun bayan barkewar zanga-zangar, hukumomin ƙasar sun katse hanyoyin sadarwar intanet tare kuma da sanya dokar hana zirga-zirga tare da jibge sojoji musamman a birnin Dar es Salaam, babban birnin cibiyar kasuwancin ƙasar.
Jam'iyya mai mulki ta Chama Cha Mapinduzi ko CCM ta kasance akan mulki tun daga 1961, kuma gwamnati mai ci ƙarƙashin jagorancin Samia Suluhu Hassan ta yi amfani da ƙarfin iko wajen haramtawa manyan 'yan adawar ƙasar guda biyu tsayawa takara. Shugaba Samia Suluhu Hassan ce ke sharafinta tare da wasu 'yan takara daga ƙananan jam'iyyu guda 16 wanda ba kasafai suke gudanar da yaƙin neman zaɓe ba. Babban ɗan adawar Tanzania Tundu Lissu na tsara a gidan waƙafi sakamakon zarginsa da laifin cin amanar ƙasa. To ƙarshen labaran kenan, gare ka Mu'awiya.
Musa Tijjani Ahmad kenan wanda ya fassara kuma karanto mana labaran duniya daga nan sashen Hausa na DW.
DW harkokin yau.
To a cikin harkokin na yau za ku ji cewar a jamhuriyar Nijar gwamnatin mulkin ƙasar ta ƙirƙiro da wasu sabbin haraji da ta ɗora kan wasu kayayyaki ga 'yan ƙasa da ma'aikata da kuma kamfanoni da sauran masana'antu. Muna tafi da shirin Duniya Mai Yayi da Taɓa Lashe. Za ku iya kuma sauraron mu kai tsaye a shafukan sada zumunta na Facebook da YouTube da kuma tashoshi gidajen rediyo abokanin hulɗar DW. Amma yanzu bari mu fara rahotannin daga jamhuriyar Kamaru, inda al'ummar ƙasar ke kokawa sakamakon harkokin kasuwanci da suka tsaya cak, musamman a Duwala, cibiyar kasuwancin Kamarun, sakamakon zanga-zangar ƙin amincewa da babban zaɓen da aka gudanar a ranar wato 12 ga watan Oktoba da ya rikide zuwa tarzoma. Ga ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da wakilin mu Zakar Sadu ya aiko mana daga Duwala.
Duwala cibiyar kasuwancin Kamaru kuma birni da ya fi yawan al'umma a ƙasar, inda madugun adawa Isa Cinu Bakari ya samu ƙuri'u mafi rinjaye yayin babban zaɓen ƙasar da ya gudana ranar 12 ga watan Oktoba da sama da kaso 64, yayin da Paul Biya ya samu kaso sama da 20. Duwala ya ƙunshi babbar tashar jirgin ruwa da ƙasashe ke amfani da ita, ya kuma ƙunshi manyan masana'antu waɗanda suke taimakawa wajen bunƙasuwar tattalin arzikin ƙasar. Sai dai kwanakin baya da aka kwashe ana fama da rikicin zaɓen shugaban ƙasa ya jefa ƙasar cikin mummunar hali, inda kuma ya tsaya cak, masana'antu suka kasance a rufe da babbar tashar jirgin ruwa da tashar hawa da saukar jiragen sama da shauransu, kamar bankuna, kasuwanni da manyan motocin da kaya da ke jigilar kaya zuwa Jamina da kuma Bangi. A gefe guda kuma akwai kamfanonin motocin safa-safa da suka dakatar da zirga-zirgar sakamakon barazanar kona motocinsu. Manyan hanyoyi sun kasance babu kowa yayin da masu zanga-zangar suka bijirewa kiranye-kiryen da mahukunta suka rinka yi da dakatar da zanga-zangar. Titunan da aka saba samun cunkoson jama'a kamar Duwala, Yahunde, Bafoussam, Garwa da kuma Marwa babu kowa, yayin da masu zanga-zangar suka fito kan tituna suna masu ƙorafe-ƙorafe tare da ƙona tayoyi game da murɗe sakamakon zaɓe. Tsayawar harkokin kasuwanci a manyan biranen Kamaru na nuna cewa tattalin arzikin ƙasar zai samu nakasu sosai, saboda komai ya tsaya, balantana gwamnati ta samu kuɗaɗen shiga, in ji Olois Onana, dan jarida masanin tattalin arziki.
Nous appesantir sur les grands chiffres.
Za mu mai da hankali akan manyan alkaluma wanda ya bambanta wannan birni da shauran biranen ƙasar. Ina tunatar da ku yana ɗauke da manyan filaye da aka gina masana'antu kamar na Bonaberi mai girman hekta 75 da kuma na Basa mai girman hekta 115. Haka zalika birnin Duwala birni ne na tashar jirgin ruwa da ƙasashe da dama ke amfani da ita, wanda akalla take jigilar kayan kasuwa kimanin ton 11,000, wanda idan kwatanta da kaso kimanin 90 na kayan da yake shiga daga ƙasashen waje. Kuma Duwala na tashar hawa da saukar jiragen sama da fasinjoji kimanin 800,000 ake tarbar su kowace shekara.
Sont accueillis.
Masanin tattalin arziki ya ci gaba da cewa Duwala na shigar da kuɗi kowace shekara da ya wuce kima.
Le produit local brut, c'est-à-dire la masse de richesse.
Yawan arziki da Duwala ke samarwa kowace shekara za a iya kimantawa da sefa biliyan 392, wanda kimanin kaso 32 da tattalin arzikin ƙasa A halin yanzu 'yan Kamaru na kokawa sakamakon hawar farashin kayan abinci.
national.
'Yan kwanakin nan ana sayar da gas girki 7,000 zuwa 8,000 a wasu shaguna na marasa imani masu ci da gumin talakawa, bayan kuwa kafin zaɓe ana sayarwa a 6,500. Haka zalika kwalbar man gyaɗa na lita ɗaya ana samu a 2,000, duba da farashin da aka saba sayan shi a 1,500 na sefan Kamaru. Farashin kwandon tumatur kuwa ya ninka fiye da sau uku na farashin da aka saba sayan shi a baya.
Zakari Sadu, DW sashen Hausa, daga Duwala, Kamaru.
Ta kuna sauraron shirin ne daga nan sashen Hausa na DW tare da ni Muawiya Abubakar Sadiq. Kafin mu ci gaba ga wannan sanarwar.
DW ra'ayin malamai.
Sakamakon zaɓen shugaban ƙasa da aka sanar a Kamaru da ya baiwa Paul Biya nasara ya bar baya da ƙura, inda 'yan adawa ke cewa da sake an yi wa demokuraɗiyya kafar ungulu. Matasa kuma na cewa sun gaji da mulkin Mahadi Ture ƙarƙashin shugaban da ya fi kowane shugaba tsufa a duniya. Can ma Cote d'Ivoire, shugaban ƙasar Alassane Ouattara na murnar samun tazarce karo na huɗu a karagar mulki. Yaya waɗannan zaɓuka suka gamsar ko suka sage gwiwar matasa da ke son kawo sauyi? Ta wace hanya za a tsaftace zaɓe da kawar da maguɗi da ci gaban demokuraɗiyya a Afirka? Wannan shine abin da za mu tattauna a shirin ra'ayin malamai na wannan makon.
Da fatan za a kasance da mu a ƙarshen mako domin jin wato wannan shiri na ra'ayin malamai. Yanzu kuma sai Najeriya, inda wata takaddama ta kunno kai a game da ƙudurin dokar da Majalisar Wakilan Najeriya ta amince da ita da za ta baiwa hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC ƙarfin iko na ƙwace duk wata dukiyar da mai mallakar ta ya gaza bayanin inda ya samo ta ba tare da hukumar ta je kotu don neman bin bahasan hakan ba. Wakilinmu da ke Abuja, Uwais Abubakar Idris, ya aiko mana da wannan rahoto.
Karuwar yadda mutane da ke riƙe da mukamai da ma sauran al'umma kan mallaki kuɗaɗen da sukan kasa bayani a kansu da masu zamba cikin aminci ya sanya Majalisar Wakilan Najeriya ɗaukan wannan mataki. Bisa ga wannan ƙudurin doka dai, ana so ne a baiwa ɗaukacin hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya ƙarin ƙarfin iko, ta yadda da zaran sun hango kuɗaɗen da mai mallakar su ya gaza ba da bahasi, to suna da iko a karɓe waɗannan kuɗaɗen don miƙawa gwamnatin Najeriya ba tare da wahalar zuwa kotu ana ja in ja ba. Inda a mafi yawan lokuta akan bar masu halin ɓeran su ci gaba da yi wa al'umma ta more. Honorable Yusuf Gagdi shine ya gabatar da ƙudurin da aka amince da shi a karatu na biyu a Majalisar Wakilan Najeriya.
The fight against corruption.
Ya ce yaƙi da cin hanci da rashawa da almundahanar kuɗaɗe na ɗaya daga cikin ƙalubalen da ke fuskantar Najeriya a yanzu. Domin duk da an samar da doka tun a shekara ta 2022, amma bai hana ana samun ɓoye kuɗaɗe na haramun ba, don haka wannan ƙuduri ya ɓullo da tsarin ƙwato kuɗaɗen haramun ɗin waɗanda mai mallakansu ya kasa yin bayani ba tare da sai an wahala zuwa kotu ba.
Through non-conviction basis proceedings.
Gyaran fuska ne akan dokar yaƙi da masu yi wa tattalin arzikin Najeriya zagon ƙasa da aka kafa ta a shekara ta 2004. Dokar da ci gaban zamani ya yi mata zarra a fannin yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. Gaza cikakken bayani akan irin wannan dukiya ya sanya zargin ana ɗaukan nauyin ayyukan asha, musamman ma na ta'addanci a Najeriya. Tuni 'yan siyasa na ɓangaren jam'iyyun adawa suka fara nuna 'yar yatsa akan gyaran fuskan da ake yi wa dokar. Dr. Yunusa Tanko jigo ne a jam'iyyar adawa ta Leba a ƙasar.
A ita demokradiyya turbata akan shari'a yake. So saboda haka idan aka ce ba a buƙatar kotu ta duba ta gani idan ta an dace a yi wa kowane ne binciken abin da bai dace ba, to gaskiya wannan za a yi amfani da shi don a musguna wa mutane da yawa ba ƙarami ba. So kuma haka gaskiya ya kamata a sake duba wannan ƙudurin da ake ƙoƙari a zartar, domin kan ba zai yi wa demokradiyya kyau ba ko mu ƙara zartar. A yanzu ma ya aka ƙare, balle ma a ce kuma yanzu an ba da irin wannan dokar. Kaga wa'yansu ma da ke suna da dukiyarsu tsakaninsu da Allah, za a iya yi musu irin buta da kulli.
'Yan majalisar wakilan Najeriya dai suna ganin akwai hangen nesa wajen samar da dokar, domin za ta sauke nauyin nuna shaidar cewa kuɗaɗen na haramun ne da kan hau akan hukumar yaƙi da cin hanci da rashawa ta EFCC da ma sauran hukumomin da ke yaƙi da cin hanci da rashawa a Najeriya. To sai dai wasu ƙungiyoyin farar hula na tsoron wuce iyaka. Kwamar Jamilu Charanti shine shugaban gamayyar ƙungiyoyin farar hula a yankin arewacin Najeriya.
Wato ita matsalar Najeriya always ba doka ba ce. Ita duk yanda kaga dokar gwanin kyau kuma aka yi ta da ƙuduri mai kyau ko da in ce da niyya mai kyau, to abin da ake ji ba girin girin ba ta mai.
Irin yadda mutanen da aka ba amana ke tafka laifuffuka na cin hanci da rashawa na tada hankali sosai a tarayyar Najeriya, inda a kowane lokaci suke bullo da sabbin dubaru na satar dukiya al'umma. Uwais Abubakar Idris, DW Hausa daga Abuja, Najeriya.
To daga Najeriya sai makwabciyarta a jamhuriyar Nijar, gwamnatin mulkin sojan ƙasar ta ƙirƙiro da wasu sabbin haraji domin samar da ƙarin kuɗaɗen shiga aljihun gwamnati a ƙoƙarin tunkarar matsalolin tsaro da sauran ƙalubale na tattalin arziki. Gwamnatin ta ƙirƙiri sabbin harajin ne a ƙarƙashin garan bawul da shugaban ƙasar Janar Abdulrahman Tchiani ya yi wa dokar da ta kafa babbar gidauniyar ceton ƙasa. Wakilin mu a Yamai, Gazali Abdu Tasawa, na da ci gaban labarin a cikin wannan rahoton da ya aiko mana.
A taron manema labaran da shugabar gidauniyar ceton ƙasa ta FSSP Hajiya Riki Jarmakwai ta kira a wannan rana, ta bayyana cewa akwai sabbin harajoji 11 da gwamnati ta ƙirƙira domin faɗaɗa hanyoyin samar da ƙarin kuɗaɗen shiga ga gidauniyar ceton ƙasar, wacce aka ɗora wa nauyin tattara kuɗaɗen domin sayan kayan yaƙi ga sojojin ƙasa da kuma gudanar da waɗansu ayyuka na ci gaban ƙasa. Kuma Malam Bura Amadu, mataimakin shugaban gidauniyar ceton ƙasar, ya zano wasu daga cikin fannonin da sabbin harajin ya shafa.
Na farko dai akwai kuɗi da za a ɗauka kamar kashi 1 biskan kashi 100 biskan albashi da dukkan ma'aikata na gwamnati da kuma na kamfanonika wanda suke cikin zaman kansu. Na biyu kuma akwai kuɗaɗen da za a hudda ma duk manyan kamfanonika wanda suke zaman kansu, kamar biskan kasuwancinsu da za su samu na wata, ana hudda kashi 1 zuwa kashi 2 biskan shifir da su. Bayan wannan akwai kuma kaya da suke shigowa cikin ƙasanmu, kamar wasu taba, wasu kayan kwaba, wasu kayan kwalliya da kamanninsu da ake kawowa su shigo cikin ƙasanmu, ana hudda musu adadi kashi 3 zuwa kashi 12 haraji da za a ƙara musu wanda duk ya kawo su. Bayan wannan kuma akwai wasu kaya da kamar cimaka da mutane suke hudda suke kai kayan waje, su ma akwai harajin da za a hauda musu.
Sabuwar dokar harajin gidauniyar ta ceton ƙasa ta kuma ƙara kuɗin harajin inshura daga dala 20 zuwa a yanzu kaso 1% na kuɗin kowace inshura. A yanda harajin amfani da tashoshin talabijin na tauraron ɗan adam ya tashi daga dala 2 na sefa zuwa dala 20. Amma gidauniyar ceton ƙasar ta ce hatta jami'an gwamnati ba su tsira ba daga wannan sabon haraji.
Duka manyan mutane wanda suke milkin ƙasar ga biskan wasu ko alawus da suke samu duk fanni fanni ne, akwai wanda ake huda musu kashi 100 biskan kashi 100, kama duka mambobin gwamnati, wani president ko vice president na wata majalisa dai wanda take ta jamhuriya, ana hudda musu kashi 100 bisa kashi 100. Bayan kashi 1 da ake za hudda musu, akwai kuma nauyin da an ka hudda musu, za a hudda musu kashi 100 bisa kashi 100.
Sabuwar dokar ta kuma ɗora harajin jikka 10 zuwa jikka 100 na sefa ga ƙungiyoyi masu zaman kansu da ke aiki a ƙasa. To sai dai Malam Musa Adamu na ƙungiyar 'yan jarida ta ƙasa ya ce akwai gyara a cikin wannan mataki da aka ɗora wa ƙungiyoyin masu zaman kansu.
Akwai ƙungiyoyi waɗanda a cikin ƙasar nan suna ne kawai, Gazali Abdu Tasawa, ba sa da kuɗi, ba sa da ma cibiya inda za a ce ma ga nan ne idan kana neman su ga inda za ka samu su. Balantana a nemi kuɗi gare su. Sannan akwai wasu ƙungiyoyi waɗanda ke da kuɗaɗe waɗanda ya kamata a ce ma kuɗin da ya kamata a ce sun ba ƙasa sun yi kuɗin da ita gwamnati ta saka. To shine muke so ita gwamnati ya kamata a ce ta bambanta tsakankanin irin waɗannan ƙungiyoyi. Kuma babban buri mu kuɗaɗen idan an same su a ce sun shiga hanyar da ta kamata domin amfanar ƙasa.
Gidauniyar ta ceton ƙasa ta ce tana sa ran samun ƙarin kuɗi tsaba miliyan 50,000 na sefa a kowace shekara a ƙarƙashin waɗannan sabbin haraje. Ta kuma bayyana cewa tun bayan kafa ta, ta yi nasarar tattara kuɗi tsaba sama da miliyan 33,000 na sefa, waɗanda ta ce ta amfani da su wajen sayarwa sojoji makaman yaƙi da gudanar da waɗansu ayyuka na gina ƙasa. Gazali Abdu Tasawa, DW Hausa, daga Yamai a jamhuriyar Nijar.
Idan mun dawo nan Turai, wani sabon bincike kan walwala da jin daɗin baƙi a Jamus ya nuna cewa an samu ci gaba cikin shekaru 2 a jere dangane da yadda jama'a ke daɗa samun farin ciki. Abdulrahim Hassan, wato Abdulrahim Hassan na da ƙarin bayani a cikin wannan rahoton da ya haɗa mana.
Ɗaya daga cikin binciken ya gano cewa iya adadin shekarun da baƙi suka yi a cikin ƙasar, haka suke ƙara sajewa da al'adu da zai ba su farin ciki a rayuwar yau da kullum. Katrina Spies, Shugabar wata cibiyar bincike ce akan nazarin rayuwar al'umma a cikin Jamus, tana mai cewa:
Zum einen haben wir ja auch die Lebenszufriedenheit.
A zahiri mun samu ci gaba sosai da kwanciyar hankali idan aka kwatanta da lokutan annobar corona. Idan muka yi la'akari da rukunin baƙin da ke cikin ƙasa.